A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin dundufa. Ga abin da Shaf Gani Annabalisi ya fassara a cikin littafin sa ɗaya mujalladi na farko, shafi na 231, babu ɗaya babu da yake magana akan rabu ɗaya, yake cewa mafarkin dundufa a cikin mafarki ba ƙaramin alkhairi ba ne. Mewa tara jama'a za a yi ta hanyar kasuwanci. Idan ya zamanto mutum mutumin kirki ne, mafarkin dundufa a lallai mai yiwuwa ƙila ana iya fassara shi da wani namiji ne, amma mai gammazin mannamin, watan shi mai yin ainihin watan zinɗe ko mai ƙyabce, kuma yana annamimanci, ko kuma wani mutum ne mai sai da giya, saboda yawan inda ka samu ana kiɗi za ka samu ana shan giya a wurin, ko kuma rawa ce ake nufi za a samu, ko wani ihu ko harguwa dalilin wata masifa da za a samu. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.